Amma yarda ta jama'a wani abu ne mai wahalar gaske. La budda min musnin alayka wa qali. Dole a lokacin da wani ya yabe ka, wani kuma zagin ka za. Dole a lokacin da wani ya ce kana kyautatawa, wani kuma sai ya ce kana da matsala. Amma shi Allah akwai abin da za ka yi, akwai hanyar da za ka bi, sai Allah ya yarda da kai. Su manufarsu shine ridar Rahman. Wa nahnu natakallamu, mu kuwa a yau muna magana ne li izzin nufusi, domin mu samu ɗaukaka mu karan kanmu, mu samu wani matsayi, mu samu wata martaba. Wa qalbin duniya, muna wa'azi don neman duniya. Wa ridal khalqi, muna karantarwa, muna wa'azi, muna faɗakarwa don mu samu yardar jama'a da suke sauraron mu. Haka abinda zai musu daɗi, abinda shine suke so, shine za mu tsaya makarantar. Abinda ko muka san mai amfani ne, amma in mun faɗa ba zai zama mai daɗi gare su ba, sai mu ajiye shi, sai mu ƙi faɗa. Duk lokacin da aka ce mai wa'azi ko mai karantarwa ya zama wani ita ce ɗabi'arsa, yana so ya ji ko ya ga menene buƙata ko sha'awa ko ra'ayin masu saurarensa, domin ya faɗa musu abin da suke so, ko da ko ba shi bane abin da Allah yake so. To babu shakka ɗaya daga cikin asara kenan ta karantarwa, ɗaya daga cikin asara kenan ta ainihin wato ilimi. Mutum ya kasance ba neman yarda Allah yake ba, yana ƙoƙarin neman yardar jama'a, don su ce jarumi ne shi, don su ce shi baya shakku ko shayin ko tsoron wani abu, zai tsage gaskiya, ko da kuwa wannan din ba gaskiya bace ba, kuma yana sane ba gaskiya bace ba, amma manufarsa shine ya samu wato yabo daga jama'a. To wannan abubuwan za su jaza wa'azin ka sai ki tasiri, sai karantarwar ta ƙi shiga a cikin zuciya, sai ta tsaya a kunne. Sai kasance ya fito daga bakinka sai ya tsaya kunnensu. Amma da ya fito daga zuciyarka, to da ya shiga a cikin zukatansu. Wa qala an-Nadr ibn Shumayl: gala al-khaz fi mawdi'in kana idha gala hunak gala bil Basra. Wa kana Yunus ibn Ubayd khazzaza, fa'alima bidhalika fashtara min rajulin mata'an bi 30,000. فلما كان بعد ذلك قال لصاحبه: هل كنت علمت أن المتاع غلا بأرض كذا وكذا؟ قال: لا، ولو علمت لم أبع. قال: هلم إلي مالي وخذ مالك. فرد عليه 30,000. Nadr ibn Shumayl ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata. Nadr ibn Shumayl malami ne na balaga, malami ne na nahwu, malamin tafsiri, malamin aqida, kusan shi malami ne wato wanda yake mutafanni ne, ya ka iya ce mashi adibi ne, ko ina sai ka ɗauka nan ya faru. Duk inda ya magana sai ka ɗauka bai san wani abu ba in ba wannan ba. Nadr ibn Shumayl yake cewa gala al-khazzu fi mawdi'i. Al-khazz nau'in na yadin da ake sa da alharir sallah, ko kuma ake haɗa shi da alharir da su. To yadi ne ya yi tsada a wani wuri, wanda in ya yi tsada a can, kana idan gala huna gala bil Basra, a Basra sai ya yi tsada, domin daga can ne ake sawo shi a kawo shi Basra. Da haka duk sanda aka ce ya yi tsada daga Kano, a Kano ake ɗauko shi a kawo shi a Katsina. To lalle dole a Katsina ma sai ya yi tsada, tunda inda ake ɗauko shi Kano, to kuma can ya yi tsada. To sai aka samu labarin cewa yanzu ya yi wata irin tsada. Wa kana Yunus ibn Ubayd al-Khazzaz, shi kuma sana'ar Yunus ibn Ubayd shine sai da wannan yadi. Fa alima bidhalika, da ya samu labarin cewa wato shi wannan yadi ya fai tsada, sai ya ga yadin a hannun wani mutum yana saidawa cikin arha.
Baya da masaniya ga alama na cewa abin ya yi tsada a can. Za a kai lokacin da ana ta neman sa amma rasa domin ya yi ƙaranci. Washtara min rajulin mata'an bi 30,000, aka yi fidda 30,000 ya sayi waɗannan kayan, wannan yadin a hannun wannan mutum. Falamma kana ba da dalika, bayan da suka kammala ciniki, ya karɓi kayansa ya ba da kuɗi. Qala li sahibihi, sai ya ce wanda ya sayar masa: hal kunta alimta anna al-mata'a gala bi ardi kaza wa kaza? Wai kana da masaniya cewa a wuri kaza yadin nan yayi wani irin tsada? Kana da masaniya? Qala la, ya ce ba da masaniya. Walau alimtu lam abi, da na san kuma yayi tsada da ban sai da maka ba yanzu. Gaskiya da ban sai da. Qala, sai Yunus ibn Ubayd yake cewa: halumma ilayya mali, ko da yake mun kammala ciniki, yanzu yadi ya zama nawa, kuɗi sun zama naka, wajabal bai'u. To amma ni da na saya ina da daman da zan iya warware cinikin, amma kai baka da daman da zaka iya warware shi. To halumma ilayya mali, ba ni dukiyata, wannan 30,000 din da na baka, wa khudh malaka, kai kuma ɗauki yadin. Tunda dai baka da masaniya, kuma da ka sani da baka sayar ba, to ɗauka. Radda alaihi 30,000. Yunus ibn Ubayd ya ainihin wato aka maida wa Yunus ibn Ubayd wannan 30,000. Wato magabata bayan Allah, in kana karanta rayuwarsu wani lokacin sai ka ga kamar tatsuniya, kamar abin bai yiwu ba ko bai faru ba, kuma hakan yake. Nagartar ce ba irin tamu ba, imanin ne, tsoron Allah ne ya zarce namu, amanar ce take da ƙarfi saɓanin tamu wacce take da rauni. Zamanin nasu ya fi nagarta, ya fi tsoron Allah, ya fi kamanta riƙo da gaskiya. To shi sanya in aka yi wani abu sai kaga kamar dai ba mutane ne ba, kuma mutane ne iri na irinka, sai dai tsoron Allah ne suka fi mu. Imanin ne nasu ya ɗara namu. Shi sanya akwai wata shari'a da ta ba wa alƙalai wato tunani mai zurfin gaske, ta wahalar da su, suka tsaya suna ta tunani akan ita shari'a. Mutum ne ya zo ya samu wani, shi yana da gonarsa, yana so ya sayar da yana buƙatuwar amfani da gona. Da haka sai aka samu wanda zai saya, shi kuma mai sayarwa. Suka yi ciniki, ciniki aka tsaya akan kuɗi kaza, an sallama, aka anshi kuɗi, aka rubuta takarda, gona ta zama mallakin wanda ya saya. To ya zo yana wani aiki da yake sara a cikin gonar, sai ya tsinci wasu maƙudan kuɗi a binne a cikin wannan gona. Da haka bai wata wata ba sai ɗauki wannan kuɗi, sai ya samu wanda ya sayar masa, ya ce, ɗan uwa, kuɗinka ne, dukiyarka ce da ka manta da ita da muka yi ciniki baka tona kayanka ba, shi ne na kawo maka dukiya. Sai mai sayarwa ya ce, a'a, ni ko da muka yi ciniki ba mu togace wani abu ba, na sayar maka da gona da duk abin da gona ta kunsa yake cikin gona. Haka wannan dukiya taka ce Allah ya baka. Sai ya ce, a'a, sadda muka yi ciniki baka ce hada wannan kuɗin ba, ba a yi maganar kuɗi ba, da haka na tsinci kuɗi ba nawa bane ba, naka ne, karɓi abunka. Sai gardama ta ɓarke, sai ta kai su ga shari'a. Ɗaya kai ɗaya kotu, yana ƙararsa cewa ya ƙi an san dukiyarsa. Alƙali da ya zauna yake sauraron shari'ar, aka karanta masa, sai ke mamaki. Ya ce, to kai ka karɓi dukiyar ka mana. Ya ce, a mu ba mu yi wata yarda, ni ce ma wane na saida masa gona, idan duk abin da yake cikin gona na sayar masa.
Ba zan ɗauki wani haram ba, ni ba da wani na shi. Ya ɗauki kayansa, ya ce ni ko ba zan ci haram ba. Domin tabbas ba mu yi maganar kuɗi ba, gona muka saya, su kuma wannan kuɗi cikin gona muka same su, na haka naka ne. Kowa na da gaskiya ko? Ƙarshe alƙali ya yanke shari'ar cewa shin kana da ɗiya? Ya tambayi ɗaya daga cikinsu wadda ta isa aure, ce kai kana da ɗa wanda yana buƙatar aure? Ce eh. Ya ce to ɗanka ya ga ƴar wannan, idan Allah ya daidaita su sai ku dawo, wannan kuɗin za a yi hidima aurensu, a ba su su ci su sha. To kuma haka ta kaya. To in banda taka tsantsan waraku da tarku shubuhat na magabata, ya za a samu irin wannan? Kaga Yunus ibn Ubayd, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, yake cewa shin kana da masaniya wannan yadin yayi wani irin tsada a wuri kaza? Yace ba ni da masaniya, da kuwa na sani da ban sayar maka ba. Yace to ciniki ya tashi, karɓi kuɗinka, ba ni kuɗi na, karɓi yadin ba, Allah ya sa albarka. An gama. Yau ya rayuwar mu take? Ina masu mu'amala da jama'a? Ina masu dukiya da suke da yara? Ina waɗanda za su sayi wani abun hawa ko wani abu su ba da? Ina wanda ya kalliya mu'amalar mu take a yau? Mu'amalar mu tana buƙatar ɗauki na gaggawa, tana buƙatar a yayyafa mata imani da tsoron Allah don mu yi kwalliya da irin wannan ɗabi'a. Bayan Allah sun kasance masu kaucewa shubha ko waraku, suna da wani irin tsantsani. Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya ƙara yi yarda da shi. Wata rana sai yake wa'azi yake cewa Allah ya tsine wa matar da take ƙara wa wata gashi, da kuma wadda ta bayar da kanta a ƙara mata wani gashi na ƙarya. Allah ya tsine musu albarka. Matar da za ta yi wushirya ta fiƙa haƙorinta saboda ta yi kyawu, ta canza halittarta, ita ma Allah ya tsine mata albarka. Sai wata mata ta ji wannan labari cewa ga abin da Ibn Mas'udin yake faɗa, yana ce Allah ya tsine wa mata iri kaza da kaza. Sai ta tako ta zo wajen Abdullahi bin Mas'udin, sai ta ce balagani annaka la'anta kaita wa kaita, na samu labari kana tsine wa mata masu kaza da kaza. Sai ce ƙwarai kuwa, ba abin da zai hana in tsine wa wanda manzan Allah ya tsine mawa, kuma littafin Allah ma ya tsine masa. Sai ta ce ka zo da kuma wani sabon al'amari. Ni na karanta Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa, babu inda wata aya ta yi bayani akan wai an tsine. Ta ce ita kan tana da yaƙini tabbas duk wasu ayoyi tana kallon su, babu wannan aya. Ya ce a ciki baki karanta wa ma ata kuma rasulu fa khuzuhu wa ma da wannan akwai wannan aya. Ya ce to mu da kunnan manzon Allah ya hana wannan. Yana a cikin Alƙur'ani akwai wannan. Sai ta ce to tana da magana. Maganan da take da ita, ta ce matar kama ai ana mata ƙarin gashi. Kana nan kana tsine wa mata, to ka koma gida ka gyara gida. Ya ce iyali ya sa bincike. Ya ce to da ita da shi za a wajen yin bincike, in dai har haka ya tabbata to ba zai sake mu'amala aure da ita. Aka je aka yi bincike, in ba a ce Ibn Mas'udin ba ta da alaka da wannan ƙarin. Ya ce Allah ya taimake ki, da na zarta saboda tsantsani da kaucewa dukkan wata shubha. Abdullahi ibn Mas'ud. Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara yarda da shi, yana auren mata biyu. Yana nan ɗakin, sai dalili zai yi alwala, sai wannan ta kawo masa ruwa, sai ce ba zai yi alwala da ruwan nan ɗakin ba tun da nan ɗakin. Aka ce daga kuma alwala ba komai ba. Ya ce ina jin tsoron daga alwallar in kai ga saba wa Allah in zalunci wata. Ya ce da haka san ba zan yi alwala Da ruwan da wadda ba a wurinta nake ba ta kawo mani, saboda tsantsani da kaucewa dukkan wata shubha da za ta iya bayuwa zuwa ga saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abi Dunya ya kawo wani asar wanda ya isnadi zuwa ga wata mata tana ainihin yin tata na kullu, sai ta samu labarin mijinta Allah ya ɗauki rayuwarsa, wanda wannan mijin shine ya kawo wannan geran da aka mayar da shi kullu da ake ƙoƙarin sarrafa wani abin sha da za a sha, cikin dukiyarsa ne ya kawo. Tana jin ya rasu sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hadha ta'amun qad sara lana fihi sharikun. Tace lalle ga Allah muke kuma gare shi za mu koma gaba ɗaya. Ta nuna alhini na jin raɗaɗin wannan labari na rasuwa na mijinta. Sai ta ce yanzu wannan kullu da namu ne, amma yanzu akwai masu shi, ba ni kaɗai ke da shi ba, yana da wasu ‘ya'yan ba sa a nan gidan, tunda dukiyarsa ce ta zama tarika. Ta ce ba za ta yi amfani da shi ba sai in an samu waɗancan waɗanda suna da haƙƙi wajen dukiyar sun yarda cewa mu yi amfani da shi, ko kuma shi ma ya zama kayan gado. Saboda abin da ke tarika shine abin da mamaci ya rasu da yana mallakarsa a lokacin rayuwarsa, to yanzu da ya rasu ya zamo tarika, ya zamo dukiyar da ya bari. Ita kuma dukiyar da aka bari tana da tsare-tsare da ƙa'idojin da ake mu'amalantar ta a shari'a. Saboda tsantsani sai ta yi ta ce wannan kullum ba za ta yi amfani da shi ba sai idan masu haƙƙi, ila yana da mahaifiya, ila yana da mahaifi, suna da haƙƙi, tunda dukiyar yanzu ta zama barin ta aka yi. Wannan tsantsani kenan na bayan Allah magabata. Akwai wani da ake ce masa Amir, wato Sa'id ibn Amir. Sa'id ibn Amir ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya kira shi a lokacin sai na Umar yana khalifa, yana jagora na al'ummar musulmi. Da ya kira shi sai a ba shi appointment, ya ce na naɗa ka ka kula man da ɓangare kaza. Sa'id ibn Amir ya ce tare da girmamawa da mutuntawa, ka yi haƙuri, ba na son ɗaukar wani nauyin da ya wuce iyali, ba na son in ɗauki wani nauyi ɗoriya akan wanda nake da shi na iyali, domin ban san yadda za ta kaya tsakanina da Allah ba. Ka yi haƙuri, ba zan karɓi wannan appointment ɗin ba, domin ina jin tsoron son zuciya ya shigo, ko rashin daidai ko rashin gaskiya ya shigo a daidai lokacin da ni ne Allah zai tambaya. Sa'id ibn Amir ya ce ba zan karɓa ba, amma fa ba rashin ɗa'a ne ba, ba tawaye ne ba, ina girmamawa gare ka da mutuntawa, da ya haƙuri. Sai na Umar ya ce wallahi la adaruka qallattumuha fi khuluqi wa tatrukuni. Sai na Umar ya ce na rantse da Allah sai ka je ka yi wannan aiki. Tare da kai ne aka haɗu aka shawarta a zaɓe, wato ka ɗora mani kaya, kai kuma ka koma gefe, ka koma gefe, kai ma zo tare za mu gudanar da gwamnati. Aka ce Sa'id ibn Amir ya fashe da kuka yana a rangwanta masa. Umar ya ce ni ya fi cancanta in yi kuka dan ni ne nake da faɗin nauyi, amma kai wani ɓangare ne aka ce ka kula shi, ka ce ba kai, wallahi sai ka yi. Mutum da sai na Umar ya ce wallahi, to ai shi ke ya yi rantsuwa, don yana daga cikin umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Ibrahim muqsim. Idan mutum ya yi rantsuwa, to in dai kana da yadda za ka yi ka kuɓutar da shi kada ya kafara. Mutum ne ya zo gidanka ka kawo masa abinci, sai ce a yi haƙuri, sai ce ka ce wallahi sai ya ci, to ya yi ƙoƙari ya ci. Kamar in bai ci ba, kai ma sai ka yi kafara. Wallahi sai ka ci, sai ya iya ci, sai ka yi kafara.
To taimaka masa ya yi wannan, kada ya yi wannan kafara. In dai akwai yadda za ka yi, to kawai zan taimaka maka ne dan in hana ka yin kafara, amma in ba haka nan ba, gaskiya ban so ba. Kuma don Allah ka daina yin irin wannan rantsuwa, dan wata rana ƙyale ka zai.
Malam, irin wannan mutum na azumi.
Eh?
Mutum na azumi. Ya zo azumi.
Ya zo sai ya gaggawa ya ce azumi nake yi, sai bai ce azumi yake ba, sai wani kuma ya ce wallahi sai ka ci.
Eh.
Malamai suka ce ko dai shi ma ka taimaka ka aje azumin tunda na ta ɗauri ne dan kai ibra'i da sai, ko kuma in ka ci gaba da azumin ka to sai je ka fara, amma ka'ida dole sai ya yi ta. Ya? Ban ji ba. Ya iya ɗauka? To shi ma wata mafita ne. Kuma kalla haka ne. Sai ya ɗauka, sai ya tafi da shi a yare ci.
Shi ne zai iya kawo shi.
Bai da dama.
Ni zai ci.
Idan filet-filet ne ma ya ce bai da dama. Amma in ke ɓance aka kawo an aji, sai ya ɗauka ya tafi ya ci. Wanda ake ce mace ƙauye. Sai ya ɗauka ya tafi shi kenan, ai dai zan ci ko na dai ci, da aka ka kuɓuta daga rantsuwa. To mutum ya kauce mai yin rantsuwa kawai shi kenan. Ka kauce cewa wallahi sai ka yi kaza. Ka dai ce bismillah, ya ce a bismillah. Ka yi duk abin da za ka in ya kiya shi sai ka ƙyale shi. Sai na Umar ya ce wa Sa'id ibn Amir, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ai da kai ne kuka haɗu aka shawarta cewa a zaɓi Umar. Kuma aka loda mun wannan nauyin, kai sai ka ce ba za a loda maka ba, kai sama ka cancanta. An samu Abdullahi, an ruwaito Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, da Abdullahi ibn Amr bin al-As, Allah ya ƙara yarda da shi. An ruwaito suna cewa suna jin tsoron zama a haramin Makka ko haramin Madina. Saboda shi haramin Makka, ƙwaryar haramin a ce nan suka zaune da rayuwarsu gaba ɗaya, suna ƙoƙarin kauce wa wannan, suka ce ƙara su fita wajen harami su zauna, ya zama in sun shigo ibada za su yi da rayuwa sannan su koma. Saboda tsoron kada su aikata wani zunubi a haramin Makka, ka san kamar yadda ake zunubi ya lada in an yi ta a harami, to haka zunubi ya bambanta in an yi shi a harami. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Malamai sun haɗu akan cewa yana daga cikin abin da yake banci harami garin Makka, mutum ya yi niyyar zai aikata wani laifi ko da bai yi ba, kawai wannan niyyar za ta sa a rubuta masa laifi. Saɓanin idan a nan ne mutum ya yi niyyar zai aikata wani aikin asha ko ya aikata wani aikin sako sai kuma ya ƙi yi, to babu zunubin da Allah zai masa, a wata fuskar ma za ya iya samun lada. Kama a can arabi niyyar aikata ayyukan ɓanna ma kaɗai, to shi ma yana haifar da Allah Maɗaukakin sarki ya kama mutum da laifi. To shi ya sanya saboda tsantsani da taka tsantsani ɗin sahabbai aka samu Abdullahi bin Amr bin al-As da Abdullahi bin Abbas suna ƙoƙarin gujewa zama sukuna alhawa. Duka irin wannan magabata bayan Allah kenan. Wa anil Fudayl wa ruwiya an Bishr annahu qila lahu ala tuhaddisu qala ana ashtahi an uhaddisa wa idha ishtahaytu shay'an taraktuhu. An ruwaito daga Bishr ibn al-Haris wanda aka fi sani da Bishr al-Hafi. Ana ce masa Bishrul Hafi. An ga mafi yawanci yakan yi tafiya ba takalmi, shi yasa ake ce masa alhafi. An ce alhafi shine wanda babu takalmi a kafarsa, shine an tara hufata. Hufata jam'i ne na hafi, ana ce masa Bishrul Hafi Bishir ibn al-Haris yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda ake buga misali da su wajen tsantsani da ƙoƙarin kaucewa dukkan wata shubuha. An ce da mutum ne wanda bai damu da addini ba, ba al'amarin addini ke gabansa ba, ya sa rayuwar duniya kawai gaba. Wata rana yana tafiya sai ya ga wata takarda da sunan Allah, amma har an tattaka ta. Sai ya tsaya sai ya ga sunan Allah. Da ya ga sunan Allah ne sai ya ɗauke wannan takardar ko kuma wannan abin rubutun fatar wadda ga sunan Allah a jikinta, amma jama'a suna takawa ba su farga ba cewa akwai sunan Allah. Kawai an mu'amalanci wannan takarda kamar yadda ake mu'amalanta sauran takarda. Saka ce Bishir al-Hafi, Bishir ibn al-Haris sai ya ɗauki wannan rubutu, sai ya kakkaɓe shi, ya tsaftace shi daga wannan takawar da ake yi, sai ya masa wani aiki ya kawo shi a gidansa. Yana kallon sunan Allah yana cin cewa bai ji daɗin da ya ga sunan Allah a haka. An ce dare yayi sai ya mafarki. Ya Bishir, ayyabta sini la utayyibanna ismaka fid dunya wa sai mafarki an ce ya kai Bishir, ka ceci sunana, ka inganta shi, ka alkinta shi. Lalle sunanka kai ma zan sanya mashi albarka duniya da lahira. Aka ce wannan mafarkin da ya yi shi ne babban abin da ya ja tunaninsa zuwa ga ya tashi aiki don addinin Allah. Kuma sai ya tuba daga dukkan abin da yake wanda ba daidai ba, sai ya dawo ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce sai da ya zama authority a cikin ilimi, sai da ya zama abin buga misali shi, sai da Allah ya zuba albarka a rayuwarsa sakamakon mi tsaftace wannan sunan Allah da ya yi. Manzon Allah ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Aikin alkhairi ko ƙarancin sa kada ka raina shi. Wala Allah wanda kake rainawa kake ganin ba wani ba ne ba, ya zama sanadiyar shiganka aljanna, samun rahamanka a wurin Allah. Ba girman aiki ba ne yake kai ka aljanna. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikin wanda ƙoƙarinsa da himmarsa da aikinsa na ibada kaɗai ya isa ya kai shi aljanna. A ce aikin da kake yi, ibadar da kake yi, a mai da ita dukiya, a ce ta sai maka aljanna. Annabi ya ce babu wanda ya isa ya ce ya mallaki dukiyar da za ta iya saya masa shiga aljanna. Wani ya ce ya Rasulullahi, har kai? Ya ce wala ana, ni kaina, in ji manzon Allah, da za a ce aiki na da ƙoƙarina da ibadata da himmata a mayar da su su zama kuɗi, ba su isa su saya mun aljanna. Aljanna tsadarta ya wuce a ce kana iya sayan ta da ƙoƙarinka. Annabi ce ni kaina ban isa aiki na ya kai ni aljanna ba, sai fa rahama Allah ce ta lulluɓe ni, sai illa an yi tagammada ni Allahu bi rahma, sai fa Allah ne ya lulluɓe ni da rahama. Haka ƙoƙarin ka ko himmar ka bace isa da kai ka aljanna ba. In kana jin cewa karatun ka na Qur'ani ko taimakawa al'umma da kake ko wata himma da kake wai sun isa su kai ka aljanna ba da rahama Allah ba, to kama daina wannan tunani. Kai dai ne rahama Allah. Allah yana kallon aikin bawa da ƙoƙarin bawa da kyakkyawan nufin bawa da himmar bawa da yadda yake da sauƙi da taushin zuciya, yana ta ƙoƙarin yin amfani da dukiyarsa da lokacinsa, yana yin abin da yake, sai Allah ya ce ku rubuta mun wani cikin ɗan aljanna. Amma ba wai aikin ka ba ne zai kai ka aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa na ga wani mutum ya takallamu fil jannati, yana ta Tamawarsa yana jin daɗinsa a cikin aljanna. Sai in ga yayi nan, sai yi nan, sai yi nan, sai yi nan, yana ta hidimarsa. Fi shajaratin qata'aha an zaharin tariqi kanat tu'min. Annabi ya ce shi abin da ya kai shi aljanna zai wuce ne, sai ya ga wani reshe ɗauke da kaya akan hanyar da jama'a suke wucewa. Idan za su wuce a ƙafa ko a bisa ababen hawansu na wannan lokacin, sukan cutu. Shi kuma sai ya tsaya, sai ya sara wannan reshen, sai ya gyara hanyar, hanyar sai ta zamo lafiya lau, mutum zai bi ya wuce. Sai Allah ya ce wannan aikin da ya rubuta man shi cikin yan aljanna. Da haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Shi Bishr al-Hafi aka ce daga wannan ɗauke wannan sunan Allah da ya yi, daga nan ne Allah ta'ala ya azurta shi da wani irin tuba da tsoron Allah, al'amuransa suka gyaru, sai ya ci gaba da tafiya. Da ya yi wannan mafarki sai ya dawo a hayyacinsa cewa ba fa dan haka aka halicce ka ba ya kai Bishr. Bishr ibn al-Haris. Aka ce masa ala tuhaddisu, ba za ka zauna ka ci gaba da karantar da mu ba? Qala ana ashtahi an uhaddisa, ya ce ina so in karanta. Wa idza ishtahaytu shay'an taraktu, amma ni idan na ji ina sha'awar wani abu, ya ce sai in ƙare shi. Yace ku yi haƙuri, ba wai bai karantar ba ne, ya karanta sai ya karanta. Suka ce me zai hana ka ci gaba da karantar da mu? Yace saboda ina da sha'awar karantarwa, ni kuma da na ji zuciyata tana son wani abu, ya ce to sai in ɗan dakata don kan ma zuciyar ta ji cewa ina yi ne don ita ko don wani, ni ina yi ne don Allah. Yace ku yi haƙuri, za mu dawo a ci gaba da, amma yanzu a yi haƙuri. Wa anil Fudayl ibn Iyad: ya miskin, anta musii'un wa tara annaka muhsin, wa anta jahilun wa tara annaka alimun, wa tabkhalu wa tara annaka karimun, wa ahmaqu wa tara annaka aqilun, ajaluka qasirun wa amaluka tawil. Fudayl ibn Iyad ya ce ya kai miskini, ya kai bawan Allah mara hangen nesa, mara tunani, anta musi'un, kai mai munana ayyuka ne, kai ne aikata kaza, kai ne aikata kaza, da ku ake kaza. Wata ra'an naka musinu, amma kana ɗaukar kanka cewa cikin mutane masu kyautatawa. Wani irin tunani ne naka haka? Kai da kai ake yin ɓanna, amma da an nemi mutanen kirki sai ka rubuta sunanka ciki. Fudayl ibn Iyad ya ce me ke damunka? Ba za ka tuba ba? Tunda ka san cewa baka cancanci shiga cikin wannan list ɗin ba, don me kuma za ka rubuta sunanka a nan? Kai musifin, kai mai munanawa ne, mai aikata ayyukan asha, amma kuma ana nan kana ɗaukar kanka cikin mutanen kirki. Wa anta jahilun wa tara annaka alimun, baka fahimci wannan ba, ka jahilci wannan, amma kuma kana nan kana ma kanka kallon masani. Wace irin ƙwaƙwalwa ke gare ka wadda ba ta rabawa? Kai da ka san baka sani ba, kuma ana maganar ma waɗanda suka sani, sai ka ce a rubuta sunanka a ciki. Wa tabkalu, kai maruwaci ne, ka yi rowa da abin da Allah ya baka ba don kafi wani ba, ya baka ne don ya jarabce ka, ya baka dukiya a daidai lokacin da wasu abokanka suke cikin rashi, ya baka dukiya a daidai lokacin da wasu makwabtanka suna ta abin da za su ci, kai kuma baka ba kowa, ka riƙe gam, baka taimaka ma kowa. Wata ra'an naka karimu, kuma wai kana kallon kanka wai kai mai badawa ne mutum. Wani irin tunani ne haka? Haka. Wa ahmaku, kana da wauta. Wata ra'an naka aqilun, kuma kai da an yi maganar masu hankali sai ka lissafa kanka cikin masu hankali, bayan abin da kake kuma ba na hankali ne. Ajaluka kasirun. Fudayl ibn Iyad ya ce ajalinka gajere ne, shekara nawa za ka yi a duniya? Shekara nawa za ka yi a bisa wannan kujerar? Shekara nawa za ka yi kana jin daɗin wannan dukiyar? Wa amaluka tawilun, amma burinka yana da faɗi Gaske burinka har sai ka mutu baka cika burinka ba. Ko haka abin yake. Duk wani daga cikin wannan da kake gani za ya wuce yana da wasu burace-burace da bai cika su ba. Babu wanda za a ce sanda mutuwa ta zo masa duk abin da yake da buƙatar yayi yayi. Ɗaya ibn Iyad nasiha ce yake yi, ya ce mutum yana sara yana dubin bakin gatari. A rayuwarka kada ka ɗauka cewa in ka hau wani tudu shikenan babu ranar da za ka sauko. Ba haka abin yake ba. Za ka yi taka tsantsan cikin al'amuranka, a cikin ɗabi'unka ka yi taka tsantsan. Idan yau kai ne, wata rana kana ji kana gani ko rashin lafiya ko tsufa zai hana ka wannan wurin da kake a jiya. Kana ji sai dai a ce wane ne, sai ka ce shekaru 15 baya ni ne a nan, yanzu kuma sai wani, wani lokacin kuma sai wani, wai da rayuwarka kenan. In kuma Allah ya so sai ya ɗauki rayuwarka sannan sai ya miƙa ma wani wannan dama. Daman ta kuɓuce maka, da kai ne, yanzu kuma waninka ne ya zo. To idan haka al'amarin yake, to don me za ka ruɗu? Don me za ka ruɗu da wannan matsayin ko da wannan ilimin ko da wannan ƙuruciyar da ka samu kanka a ciki, wadda za ta ainihin me? Za ta me? Za ta gushe. Za ta gushe. Duk yadda kake jin ka mai ƙarfi, mai kazar-kazar, waɗanda kake gani dattawa a yau, da haka suka samu kansu. Sai aka wayi gari yau jikin ya yi rauni, wahanal azmu minni, washta'ala ra'su shayba. Jikin ya yi rauni, fuskar ko gashin ya canza daga dare zuwa yini, ya yi fari fat. To kai ɗin ma haka za ka kasance. Idan ka ga kana da dukiya, ka tambayi tarihi ya baka labari. Shekarun baya kafin ka zo duniya wataƙil akwai wasu waɗanda suka mallaki dukiya suka yi shahara fiye da yadda ka shahara. Amma sai da aka waye gari ko da suna raye sai dai su ji wani abu, wani abun ma ba sa jin shi, amma manta da su. To don me za ka ruɗu dan Allah ta'ala ya baka wata dukiya ka ruɗu, ka wulaƙanta wanda ka ga dama, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ba ka taimaka wa al'umma, ba ka taimaka wa addini? To wannan nau'i ne na hasara. Shi ne Fudayl ibn Iyad yake cewa ajaluka qasirun, kwananka baya da yawa. Ko da yanzu akwai wanda a nan ciki da za a nemi shawararsa a ƙara masa shekara 50 ba zai so ba. Haka ne ko haka ba? Ya? Akwai wanda da za a ce kana a nemi shawararka a ƙara maka shekara 50, ka ƙara 50 nan gaba banda wanda kake da ita, zai ce ka Allah ne ya muna magana kai. To kenan ajaluka qasirun wa amaluka tawil. Qultu al-Imam az-Zahabi da yake sharhi da fashin baki akan wannan magana ta Fudayl ibn Iyad sai ce i wallahi sadaka, wallahi gaskiya ne abin da malam Fudayl ibn Iyad ya faɗa. Yace bari in ƙara wa anta zalimu, kaga mutum yana cikin azzalimai, wata ra'an naka mazluma, amma kullum kana lissafa kanka cikin waɗanda aka zalunta. Cewa kake azzaluman shugabanni, kai kuma nauyin da aka baka ka ki saukewa. Sha kake an zalunce ka. Wani malami ne a makaranta yana zaune a staff room, sai yaro ya zo ya ce malam kai ne ajin mai zuba mai zage ce tafi gaba da wuri kan wanda ya sake ya sake zo mai. Aka gama firar da ake bai shiga ajin ba. Amma labarin da ake tattaunawa shine zaluncin gwamnati da cewa akwai shugabanni azzalumai, kai kuma ga 'ya'yan talakawa suna da buƙatuwar su samu ilimin da za ka koya musu, kana jin cewa a'a kai fa zalunta da aka Bayan kuma kai ma ɗin akwai nau'in zalunci. Imamu Zahabi ya ce yaya ɗan adam zai samu kansa a ciki? Wa akilul lil arami, mutum ya wayi gari maciyin haram, wata ra'an naka mutawwarri'un, amma kana lissafa kanka cikin masu tsantsani da takatsantsan. Wa fasiqun, kaga mutum yana aikata ayyukan asha, wa ta'taqidu annaka adlun, amma kana kallon cewa in an nemi mutane mutanen kirki adalai kana cikin su. Wa talibul ilmi lid dunya, abin da yasa kake neman ilimi don ka samu duniya. Wata rana da tatlubu lillahi, amma kana lissafa kanka cikin masu neman ilimin don Allah. Al-Imam Zahabi ya ce to wannan idan ka samu kanka a cikin wannan ɓangare mara kyau, to ka yi ƙoƙari ka tuba, ka yi ƙoƙari ka gyara kafin dama ta kubuce maka, domin wata rana damar za ta kubuce maka. To ashe idan mutum yana taka tsantsan cikin al'amuransa, shi kuma Allah yana nan yana kallon zuciyarsa, yana nan yana kallon rayuwarsa. Kila baka san da ina za a dace ba. Wala Allah wani abu wanda ka taɓa yi kai ka mamance kayan kayisa, ba ka ma tunanin wani aikin a zo a gani ne, wani babban aiki ne kai, amma sanadiyyar shi Allah ya kalli zuciyarsa ya ce ku rubuta sunan shi cikin ‘yan aljanna. A daidai lokacin da kai kila kana can kana tunanin mun yi kaza, ai mun kiyaye kaza, mun yi kaza. Eh, Allah ya yi la'akari da waɗannan abubuwa, amma ba su ba ne ba Allah ya ce da sanadiyyar su ku shiga aljanna. Da sanadiyyar su ku shiga aljanna. Hadisi ya tabbata wata baiwar Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kuma aikinta shine tsaftace masallaci. Misali, da safe bayan an gama abin da ake, sai ta zo ta share masallaci, sai ta tsaftace shi. Idan ta tsaftace shi, sai ta koma ta gida. Haka take a zamanin manzon Allah, annabi ya santa. Aikin da take kenan. Kwana biyu annabi bai ji labarin ta ba, bai ji duniyar ta ba. Sai yake tambaya, wai shin ina wance ne? Kwana biyu ban ganta ba. Sai aka ce, ai ya Rasulullahi, Allah ya ɗauki rayuwarta. Annabi ya ce, kuka ki ku sanar da ni ta rasu? Suka ce, kai haƙuri, mun ga hidima ta yi maka yawa, kuma mun san halinka, ana sanar da kai zaka aji abubuwan da kake yi wanda suna da mahimmanci sama da yi mata sallah, sama da kulawa da binne ta. Shi yasa muka yanke shawara mu shiga cikin ɗawainiyar yi mata sallah da kuma kai ta makabarta mu binne ta. Cikin dare ma muka binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku je mu je makabarta ku nuna mun kabarin nata. Annabi ya isa ya kabbara sallah, ya mata sallah tana cikin kabari. Ya ce sakamakon sallar da ya yi mata, dukkan wani kabari wanda yake cikin duhu, albarkacin wannan sallar da ya yi mata, abubuwa sun yi haske. Aikin da take yi sharar masallaci, a idan jama'a suna ganin to wannan shara ta masallaci wani abun a so a gani ne da za a ce har kamar sun raina aikin, amma a wurin Allah aikin mai girma ne, sanadiyyar sama ne aka ce tafi aljanna. Ba a faɗi aikin ta ba na cewa tana cikin mai sada zumunta ko mai kaza ko mai kaza, duka tana yin waɗannan abubuwan. Amma da Allah ya kalli zuciyarta da ta kasance ɗabi'a ta sharan masallaci, ka kalli Allah bai kalli waɗancan abubuwan ba ya zan sanadiyyar su ya ce tafi aljanna, sai kalli sharar masallaci sai ce tafi aljanna. Kaga kada ka raina aiki in dai aikin alkhairi ne. Kada ka kalli ƙarancin abin da za ka ba wa wani mabukaci, ka ce to yanzu in na bashi ₦100 me za ta yi masa? Ba shi tana da tasiri, wala Allah duk yau din bai samu ₦100 ba, in ya samu wannan daren za ya je a yi wani abu da zai sanya a bakinsa. Kada ka raina wannan abin da ka samu dama da ka yi abu wani abu na alkhairi ko ya yake, ɗauka shiga cikin a yi da kai, kakka raina aikin alkhairi ko mai karancinsa. Annabi ya ce walau an talqa akaka bi wajhin dalqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne da sakakkan fuska.
Sakan mashi fuska ya ji daɗin haɗuwa da kai, ko wannan kada ka raina shi. Hada wa sallallahu wa sallam wa